Kuma wallahi mu cire girman kai mu koyi yanda ake sallah. Zaka samu mutum kalmar shahada bai iya ba. In ka ce la ilaha illallah, sai maka hailalan mata, la ilaha illallah, hailalan mata jahiliya ƙauye. La ilaha illallah, ilaha abun bauta, la ilaha babu abun bauta, illallah, ko kuma sai a ce la ilaha illallah. Duka akwai irin wannan. So kuma ba za ka koya ba sai ka yada girman kai, ka je ka faɗi a gaban malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الأول الأولين. الحمد لله الذي بأوليته وجب أن لا أول له، وآخر الآخرين الذي بآخريته وجب أن لا آخر له. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba ta yiwuwa a ce ka zo ka yi ta'aliki akan wa'azin da baka ji ba. Ba za ta yi ba, saboda za ka ko ka yi ta'alikin zai zama mai tada liƙi ne. So Allah kiyaye, sai dai ka gina naka wa'azin. To ni yanzu abin da nake son in magana a kai, tun da Allah ya bani opportunity, shine ina so in yi magana akan abun da ke tada fitintinu a cikin musulmi, wanda waɗannan abubuwan aka kiyaye su za a samu zaman lafiya. Na farko akwai form of leadership, wato harkar shugabanci. Harkar shugabancin nan ya haɗa da chairmanship, secretaryship da limancin sallah. To idan ba a sa ilimi a cikin harkan ba, to akwai matsala. Na farko za mu duba ta ɓangaren limanci. Gaskiya muna wasa da sallah. Sallah ba abun wasa ba ne, sallah abu ne wanda yake ginuwa akan ilimi. Amma Allah ya kawo mu zamani sai ka ga mutum wai in ana son shi shi zai yi, ba wai don karatun shi ba, ba don kamun kan shi ba, ba don ko nasabar shi da irin ta addinin da tsarkaka da sauransu na tsatso ba. A'a, ana son shi kawai. In ba a son ka to ba za ka yi ba. To ba haka Allah ya tsara ba. Don haka shugabanci a kowane ɓangare Allah ya gaya mana, ya ce wayan, ya ce inna ma waliyukumullah wa rasulahu wallazina amanu yuqimuna salata wa yu'tuna zakata, ko sai ya ce wahum raki'un. Wato waɗanda za ku jibanta musu al'amuranku na dangane daga shugabanci shine waɗanda suka yi imani. Bayan sun yi imani, ba sun yi imani a baka ba kurum, suna tsayar da sallah tare da ku, kuma suna ba da zakka, kuma suna yin ruku'i tare da ku a masallaci, matan suna riskan jam'i. Sai Allah subhanahu wataala ce wa man yatawalla Allah wa rasulahu, duk wanda ya jibita al'amuransa ga Allah da manzonsa, wallazina amanu, kamar da kuma waɗanda na yi imani, to ya sani fa inna hizballahi humul ghalibun, rundunar Allah suke nasara daga ƙarshe. To a nan menene qualities na limanci tukunma kafin a je ga shugabancin mutane? Yana cikin qualities na limanci a ce kana da isasshen karatun Alƙur'ani mai girma, kuma karatu tacecce mai kyawu, wanda in kana yi wajilat qulubul lazina amanu, zukatan waɗanda na yi imani zai girgiza saboda saƙo da kuma poetic abin nan expression na ƙur'ani da sound da kake fitarwa da hukunce-hukuncen tajwidi na karatun ƙur'ani zai jijjiga imanin masu imani. Amma wai me ke faruwa? Wai yanzu ana limanci by gugan jamfa, by height, by age. Sai a samu daƙiƙin tsoho wai saboda shi ya fi kowa shekaru shi zai ja sallah.
Wanda akwai wallahi wanda in kai aka ce kai Malam Bashir ɗin nan da ka je ka zauna gaban malamai kai karatu, aka ce ka zo ka karɓi sallan shi, wallahi za ka cire ɓata da yawa a ciki. Kai kanka mutum ba kai ka sa a yi sallan ba fa, amma wallahi kana iya rejecting sallan. Kuma sai mu tafi a haka. Kaga akwai neman fitina a nan, akwai neman fitina. Ya za a yi ga wanda ya iya karanta Fatiha daidai, ya kawo sura daidai, sai ku je ku ɗauko wani yanzu yana wani ya yi daga layi bakara da lalan ba'ira wani ya ke kira zuwa min bari ma da bayyana wa da yadda ya mai da zuwa wani ma ta wallayan ya mai da ƙur'ani yaren su, kuma sai ya shugabance ku haka. Bayan ga saurayi, ba wani wai a wai goro ne bai yi aure ba. Kullum hujjojin mu irin na jahiliya, wai goro baya limanci. Wai ga maka goron da ya san ƙawa'idi shi zai sa jahilin, shi zai jahilin mai mata uku. Don haka matasa, ku yi karatu. The quality is by knowledge, not by heredity, not by coming from a very famous family. No. Mu karanta ƙur'ani, mu filtering karatun ƙur'ani, mu san dokokin ruku'i da sujada da sauransu. To a nan ake samun ingancin shugabanci. Sannan akwai disrespect wa limamai, saboda ana ganin yanzu Allah ya kamu zamanin capitalism, the richer you are, the more respect you earn. It is not like that in Islam. Liman ba abun wasa ba ne. Ka zo wani ganganci da muke da barnan sallah shine wai don kaga ka san liman, wai shi liman abokinka ne. Kana alwala ka yi latti, "Liman, a ja dogon sura don mu samu." Ka fahimta? In kuma ya zo da farko farko, sai ya ce, "Liman, da Allah ya ja guntun sura, muna da basa." Wannan duk isgilanci ne da iskanci a sallah. Wallahi mu kiyaye shi, yana ta da fitina a musulunci. Saboda komai Allah ya karantar da mu daki daki, wa ma farratna fi kitabi min shay. Allah ya ce ba mu bar komai a cikin littafin nan ba sai da muka bayyana shi daki daki. Allah ya ce wa rattilil qur'ana tartilan. Amma kai ka zo wai don kare na liman kana rushing din shi. Who are you? Kai waye? You are rushing him. Kaga ka sa muku virus ma a sallan, domin ta yi maganan kan nan ta bata mishi rai. Kai, ni na zauna a ofishin da ni ne liman a wurin, ni ne liman fa, na wanke kafan dama, sauran na hagu an naɗa wani. Da Allah ya sa na samu ne transfer muka koma wani wuri, sai na je na samu liman a wurin. Da aka fahimci dai ni dan na dan iyan gurnani a Qur'ani, sai aka fara jawo ni ana sani in liman baya nan. So wata ran liman din yana nan yana alwala, sai a ce, "Malam, bismillah." Sai ce, "A muna da liman kuma yana da hakki na minti 5." Don inda a ce ni ne mai liman din, na zo ne wa'azi na ce a bawa liman mai hakki 5 da sauransu, kaga za a ɗauka ina hasada wani sabon rival ya zo wanda ya fi ni karatu. Ba a yin haka. We have to respect each other. Sallah ba abun wasa ba ne. An ce abun da za a fara tambaya kenan in mun je lahira, ya za mu zauna muna wasa da shi? It's not a joking matter. Har kana ba liman instruction, kana follower, how much are you paying him? Akwai wanda yake karɓan salary wai don limanci a cikinmu ne? Because mun mai da shi abu cheap work. Ka je ƙasashen da suka establishing shari'o'in musulunci, ka je ka ga wayan liman. Kai, ka je Alnur ɗin nan, ka isa ka je a yi sallan isha da kai Alnur, ka zo kana gurnani wai an ja dogon sura, wa zai saurare ka? Kullum muna ganin wai sallah tana ɓata mana lokaci, muna da wani program, so a yi ƙoƙari a yarda a yi sallan nan koya take a watse. This is waste of wannan, muna rusa sallan mu ne. Kuma ka san matsalar sallah, idan fa ka je aka lokacin da aka tona kabari aka shuka ka, kowa ya watse nan, idan aka zo aka binciki sallah fan ba ta yi ba, ba za a baka chance ka dawo ka gyara ba. Ka ji matsalar ta. Kuma wallahi mu cire girman kai, mu koyi yanda ake sallah. Zaka samu mutum kalmar shahada bai iya ba. In ka ce la ilaha illallah, sai ya maka hailalan mata, la ilaha illallah, hailalan mata jahiliya ƙauye. La ilaha illallah, ilaha abun bauta, La ilaha, babu abun bauta, illallah, ko kuma sai a ce la ilaha illallah. Duka akwai irin wannan. So kuma ba za ka koya ba sai ka yada girman kai, ka je ka faɗi a gaban malam. Ko kaman Al'amin nan an yadda ka ɗauki karatu a gunshi, ba girman kai a ciki, saboda wallahi ana shuka ka, ba wani wanda zai baka can. Allah yana ta gaya mana kafirai bayan an binne su, in suka je suka ga can din danja ne, sai su ce rabbi irji'un la'alli amalu salihan fi ma tarak. Sai Allah ce kalla a'aha innaha kalimatun huwa qailuha. Wannan magana ce kawai ta banza kake ka ce wai a mai da kai, wai zan zo in yi mai kyau in na dawo. Sai a ce ina iksau fiha, ka ƙara shiga wuta, wala tukallimun, ka daina mana wani maganan banza wai a mai da kai. Da can ba a turo muku masu wa'azi ba ne? Yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, suna tsoratar da ku gamuwanku da wannan wuni. An tura muku masu wa'azi. A cikin sura aka sake cewa fastakhaftumuhum sikhriyan, sai kuka riki masu wa'azin abu izgili, hatta an saukum zikiri, har ambato na ya ɓace muku a ƙwaƙwalwa, kuka ɗauki bauta mini wasa. To Allah ya ce wa'annan da kuka yi dinga wa izgili masu wa'azin nan, inni jazaituhumul yawma, yau ni kuma zan saka musu bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi ta yi da ku, annahum humul faizuna, lalle su ne masu samun rabo. Sai Allah ya fara, ba ka yi mockery a nan ba? We are making mockery of religion. It's not a joking matter. Ya za ka zo ka yi latti, ji ita mutaakhiran, ka zo a ƙurarren lokaci, amma kana ba wa liman instruction. Will you do that to your instructor a office and kai soja ne? Will you do that to your director if you are a civil servant? Why is it that it is the Islamic ranking is the most belittled one? Why are we behaving like that? Haza min fitina, yana cikin fitinun da ke cikin musulmi, wanda ba a ɗauki sallah da value ba, ba a ɗauki mai leading mutane a sallah da value ba. Mutum bai ciyar da kai, bai baka abinci, bai kula da kai, baya baka kyautar suturarsa ko ta tsufa ne ma balle sabuwa, amma wai yana baka instruction yanda yake so wai za ka yi sallah. Is that fair? Kuma haramun ne ma ko da akwai wani magana important da za ku yi bayan sallah, ba a yarda ku ce wa liman, liman dala in an tashi akwai magana. Kun sa mishi virus a sallah. Bayan da za a yi a irin imanin mu ne yanzu da bai kai kullin magi ba, a ce wai ya ida sallan nan bai tuna me za a tattauna ba. Ka sa mishi virus a sallah. Amma yana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, kana iya tambayan shi, kana iya ce mishi malam ana son a sanar da kaza, ko kuma malam akwai zama. To wannan babu laifi, amma not before the salah. Shi yasa ake cewa itadilu sufufakum wala takhtalifu wa aqimus salah. Qur'ani yana ba mu umarni wa aqimus salah, ku tsayar da sallah. Lokacin da ake tsayar da sallah ba a son wani interruption, domin in sallar liman ta yi damage kuma kunna naku yayi. So ashe ya kamata mu tausaya. Kuma renin arziki ne, wallahi renin arziki ne. In ka je inda na ga muku kamar su Annur, inda limamai suke da portfolio, in ka ga motan da liman zai zo masallaci da ita ma, ka san ba kan wallasa ba ce. Kuma in ka ji tajawidin shi ma za ka ji kamar sai an sallame ne ma za ka san ba a Makka kake ba. Kuma in aka yi da sallan jikin ka ma zai baka cewa yes, an karɓi sallan nan. Wai irin wannan sallar ce ba ma so. Wai an fi son mai damage, an fi son a tafi masallacin jet, an fi son a tafi masallacin roka, an fi son a tafi masallacin fauƙal bariya. Wannan izgili da sallah da muke yana cikin babban fitina. Don haka kuma fitina ta biyu, muddin muna sa wrong people a shugabancin musulunci, to nan ma fitina ce babba. Ba a ba mutum shugabanci domin dukiyarsa, a'a, sai yana da fahimtar addini, don ba a gina addini da son rai. Idan kuma za a ba mutumin nan shugabanci, dole zai bi yanda annabi ya yi, domin annabi aka ce fabima rahmatin min Allah linta lahum. Wani irin rahama ne muke jibanta wa sahabbanka?
Walau kunta fazzan ghalizal qalbi, da ka kasance mai tsauri, mai hushin zuciya, lan faddu min hawlik, da duk sahabban nan sun watse maka. Sai ya ce fa'afu anhum, ka rinka musu afuwa, wastaghfir lahum, ka dinga nema musu gafara. Sai ce wa shawirhum fil amri, ka yi shawara da su akan al'amari. Kar ka zama shugaba mai ɗagawa. So in aka baka shugabanci, in ka san kai maybe kana kai degree holder ne a sociology, amma kana da influence a gwamnati, kana da abubuwan da kai shi liman kuma da tajawidin shi ba zai iya kawo su ba, to sai ka jawo su liman kuma su ne members of shura ɗinka, ka yi shawara da su. Salmanul Farisi was a jurisdiction, ya yi bautan wuta, ya zo ya yi Judaism, ya yi Christianity, amma a cikin karatun da yake ya gane sifofin Annabi. Sai ya ce, aka ce mishi kuma ga location ɗin da Annabi zai fito, sai dai ya dinga locating Annabi har ya je ya same shi. Sai ya ce final proof da yake so ya gani, da ya nuna inquisitive ɗin shi, sai Annabi ya gane. Kasan wa ma yantiqu anil hawa. Yace a turidu an tara khatiman nubuwa, wai kana son ka ga hatimin annabta ne? Yace sai ya buɗe mishi, ya ga sign na annabta a bayan manzon Allah. Shine sai ya rungume shi. Yana cikin best sahabban manzon Allah, Salmanul Farisi. Ana kiran shi Salmanul Farisi domin ana kiran Iran Farisa da Larabci. Lokacin da aka zo za a yi yaƙi, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni kam ana iya baka shawara ko sai dai a wahayi kurun kake amfani da ita? Ana iya bani shawara. Ce to mu a Iran muna da wani war strategy, muna tona ditch mai gap wanda zai iya swallowing doki, sai mu ɗan masa camouflage a sama da zana ko wani abu, yanda da dawakai in sun zo da gudu suna fadawa, shikenan, sai dai ku sa musu wuta kawai. Ya ce, ah, it's a good idea. Ya ce sai ya karɓi shawaran shi. Eh, shi Salman Faris kuma aka tona ramin haka aka yi winning wannan yaƙin. Ba sai in zan za a ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda Allah ya turo wa wahayin Alƙur'ani izu 60, ya yi shawara da wasu, kai kuma waye? Who are you? Ba za ku je kawai ku caucus, ku yan kwara biyu, ku je sai ku fito wa mutane, ku yi intimidating ɗinsu, ku dinga gaya musu abun da ranku yake so, wai shi za a yi. A'a, dole sai an tambayi malam kuma, malam, eh, wannan abun ya dace da musulunci? Eh, gaskiya ya dace. A wancan kuma ra'ayin wannan bai dace ba, yahudanci ne, ya yi karo da Qur'ani, ga aya. Sai ka ga kun tafi daidai. Shi yasa ka ga shugabancin Jama'atul Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna, right from time zaka ga chairmanship ana iya ba wani wanda ba malami ba, amma shugaban majalisar malamai dole sai malami. Sannan kuma bayan da za a yi shugaba na ƙungiya ya kira taro malamai ba su zo gun ba, saboda ana so a gudu tare a tsira tare. Amma muddin aka ce an ingije malanta wurin yi wa addinin musulunci aiki, to fitina ta assasa, ta samu gun zama. Allah ya kare mu. A don haka abubuwan da na faɗa a taƙaice ne, don ban zuwa kan lokaci ba, na je na shiga go-slow wanda bai yi tsammanin haka ba yau Asabar. Don haka abubuwan da na faɗa bisa kuskure, Allah gafarta mana gaba ɗaya. Wanda na faɗa daidai, Allah ya mana tarayya da shi wurin samun lada. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahu li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.